Kenan ake wa ruwan kuɗi. Shamsu Dan Zaki kenan na ɓangaren Jamus, inda yake shan kiɗa. To ga dambe na taka a gidan damben ciyaman ɗan Malikin Argungu tsakanin Jamus da Gurmaɗa aka taka wannan gagarumin dambe. Shagon Gwagwarwa shine na ɓangaren kudu, sai Shamsu Ɗan Zaki shine daga ɓangaren Jamus da nesa zaburo kai kallo. Wallahi wannan wasa ne, Shagon Gwagwarwa ɗan wasa ne wanda yake da hannu da kafa yi shike yi a wannan wasan da ake yi. To wallahi ga wasan na ana ɗauki ba daɗi tsakanin Shamsu da Shagon Gwagwarwa, ana ɗauki ba daɗi ga alama ba. To wallahi Shagon Gwagwarwa kai kora, amma Shamsu ya ɗauke daga baya gaba ɗaya. Shamsu ya mai da kora gaba ɗaya kan. Ga wasan da yana cikin turmi na farko a wasan da ake bugawa a gidan damben ciyaman ɗan Malikin Argungu. Shagon Gwagwarwa ya kafa yadda yake. Shagon Gwagwarwa ɗan wasa ne wanda yake hannu yake yi kuma kafa yake yi wallahi. To.
Shamsu dai za a iya cewa Shamsu ya sha da ƙyar a wannan wasan. Shagon Gwagwarwa ce Shamsu ka yi haƙuri, kai abokin neman arziki ne. Amma tun da rauni ya riga shiga, kawai ka yi haƙuri. Ali Kanin Bello kenan na ɓangaren Jamus, inda za su taka gagarumin dambe da shi da Garkuwan Cindo. Yanzu yanzu a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Dogo Mai Takwasara kenan na ɓangaren Jamus.
Ta je ta kwana da dambe, ta sa dambe cikin ta, an zo an ce mun ba za a yi ba. Kun ga wani ga fili wanda kusa da take ko ya fili. Kaga ba haka nan na ba. Sai ce mun ku tambaye shi zai yi ko ba zai yi ba. In ba zai ba za a yi ba.
Ai ni ban ce ba zan yi ba yi. Ba zan yi ba. Ya aka ce ba zan yi ba? Zan yi dambe mana. Zan yi dambe. Zan yi dambe. Za mu yi dambe yanzu insha Allah. Ko ya kana ta dawo.
To, ga dambe na an taka a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere tsakanin Shagon Ƙato Mai Ƙarfi da Makwarwa na ɓangaren Gurmaɗa. Shagon Ƙato Mai Ƙarfi shine mai gajeren wando mai hular saƙi a kansa, sai shi Makwarwa shine dogo kuma shine mai wandon atamfa, kuma shi ma yana da hular saƙi a jikinsa.
Ta nan ma an riga an yi. To, Shagon Ƙato Mai Ƙarfi shi ne gajere baki. Sai shi to wallahi hular Makwarwa ta haɗu, kowa hula dai ta riga ta faɗi. To wallahi Makwarwa kai duka an kai mangare. Ga dambe nan dai ana cikin turmi na farko tsakanin shi Makwarwa na ɓangaren Gurmaɗa, sai shi Shagon Ƙato Mai Ƙarfi na ɓangaren kudu. Wannan mai dada ƙaton nan shi ne Makwarwa na ɓangaren Gurmaɗa, sai shi wannan mai gajeren wando baki. Shagon Ƙato. To, kai dambe, kai dambe, Makwarwa, Makwarwa ya kawa, ya duniya, wallahi, Makwarwa, Makwarwa na ganin tashin hankali a wannan wasa. Makwarwa ya mugun aiki yanzu yanzu a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu.
Duk a Najeriya inda ka ga ɗan kallo ya zo ya ɓata ko ɗan dambe ya zo ya ɓata, to matsalar tana wurin ƙungiya, saboda in ta kawo masu yin tsaro ɓangaren Gurma da ɓangaren kudu, ɓangaren Jamus, duk inda ka ga akwai matsala, to akwai mai tsaron wurin, akwai mai tsaron can wurin, akwai mai tsaro nan wurin. Sannan ɗan dambe kowaye ne shi, in dai an kai mai magana dole ya baya, saboda akwai na gaban sa. Amma don Allah abin da muke so, ɗan kallo su ba mu haɗin kai. Su ba mu haɗin kai, ko da an yi dambe, in dai akwai abin da za ka ba ɗan dambe ka ba shi, in babu kawai kai gurin haka a can baya. Don Allah mai rabo ya zo ya samu, wanda baya da rabo ya haƙura, akwai gobe. Ko ba haka ba ne? Allah ba.
Kun ga ai muna da wakilai a nan cikin fili. Saboda me wakilai? Ai ƴan banga wakilan mu ne. Amma akwai wani ke faruwa. Ko kuna da wata alaƙa da ku ne? Ya ce ku kora mana mutane sai ku nemi mana wasa a kai. Sarki mai ilimi akwai yara bayan ka gaba da
Amma mun shata musu layi a nan gurin. Ranar da muka shata musu layi kai ka goge. Ya musu gurin nan duk wanda ya tsallaka ya shigo kai ka zo ka goge gurin.
Ga ranar mai kamar ta yau, insha Allah, in Allah ya yarda dogo a matsayin ka shugaba ɓangaren Gurmada, don Allah ka tsaye da mutanen ka gefe. Shan kuma na yomi a ɓangaren Jamus, ka da mutanen ka ga kana lawalin kibiya. Nan ɓangaren Jamilu na ɗan digiri, kayan Ibadan, shaban kayan Ibadan, ku kai da mutanen ku gefe.
Garkuwar Cindo kenan na ɓangaren Gurmaɗa yadda zai taka dambe da shi da Sarkin Dambe Alƙalan Bello yanzu a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu. Ga dambe nan an taka tsakanin Jamus da Gurmaɗa, wannan mai gajeren wando baki mai dada a kansa shi ne Shagon Amadi na ɓangaren Jamus. Sai shi Autan Horon Kyalle shi ne mai gajeren wando bula daga ɓangaren Gurmaɗa.
Ha Buhari shagon yalo shi ma insha Allah zai je Asaro.
Alƙanan Bello ya mai da gabansa gabas ya yi addu'a, ya mai da gabansa yamma ya yi addu'a, ya je arewa ya yi addu'a, ya je kudu ya yi addu'a, ya ɗebi ƙasa ya watsa hagu, ya watsa ga waɗansu ta dama, ya watsa ga waɗansu hagu, ya koma watsa ƙarƙashinsa, ya ce Ubangiji Allah ya fitar da shi kunya a wannan wasan da za a buga. Sarkin dambe Garkuwan Cindo yana kore ƙato, sarkin dambe Alƙanan Bello shi ma yana kore. Kowane dai da farin wando za ka gan shi a cikin wannan wasan da za a taka. Bambancin su ɗaya kawai, hagu da dama ne, amma in ba da haka ba ne ta ɓangaren tsawo ne da ainihin kayan da suke a jikinsu ba za ka ga wannan ba. Yanzu yanzu garkuwan Cindo a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu. Ga wasan da an taka tsakanin sarkin dambe Garkuwan Cindo da sarkin dambe Ali Kanin Bello a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Wasa ne wanda yake ba duk lokacin da ake yin sa ba, wasa ne kuma wanda duniya take ra'ayi, wasa ne wanda duniya take so. Tsakanin sarki da sarki aka taka wannan dambe. Wannan ƙarfen baki Bahagon shine daga ɓangaren Jamus, sai shi wannan Badame mai farin wando shine daga ɓangaren Gurmaɗa, shine Garkuwan Cindo.
Kowa ya tsaya ya kalla. Ina bako? Ka jawo Ali ka busa.
Wasan dai za a yi, amma kamar ba za a yi ba. Wasan ya ja tsawon lokaci. Yanzu kan wasan ga a nan an riga an kama hagu da dama. Garkuwan Cindo sarkin dambe, sai shi Ali Kanin Bello sarkin dambe. Wasan dai kowa ya riga ya san kowa. Wasan dai sai an tashi. Ga wasan nan, wasa ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Wannan ƙarfa katon shi ne Alƙanin Bello sarkin dambe daga ɓangaren Jamus, sai shi Garkuwan Cindo shi ne ƙarami, kuma shi ne badame, shi ne daga ɓangaren Gurmaɗa. Wasa ne wanda ake bugawa a nan cikin garin Ogere a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu. Wasan dai kowa san kowa, inda shi Alƙanin Bello ya riga riƙe hannun Garkuwa, ya ja, ya ja, ya kuce, ya kasa kucewa, amma Garkuwa ya riga ya faki gidansa, ya tsare gida, ya tsare gida, ya tsare. Wallahi Garkuwa fa ga alama tashi zai yi wasan nan fa. 'Yan kallo, ga alama wa kuke ganin jikinsa ya yi sanyi a wannan wasa da ake takawa? Wanda duk kuke ganin jikinsa ya riga ya sanyi, kusa mana a comment. Ga sunan suna ɗauke ba daɗi. Garkuwan Cindo tsawon sa'a 18 Garkuwa bai tashi ba, shi ma Alƙanin Bello bai tashi ba. Wasa ne wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Oge. Wasan kowa riga san kowa, wasan kowa ki tashi. Bahagon bai tashi ba, Badamin bai to wallahi ya rataya, ya rataya, kaji banna, wallahi ya kuce. Garkuwa ya riga ya kuce. Wasan dai yaro na so na sauna. To. Wallahi Garkuwa ya yi wa Ali haƙarƙari, shi ne sanadiyar 'yan kallo su hauka shi kuwa baki ɗaya. Wasan gidan dambe Ciyaman Dan Malikin Argungu. Ayya! Wallahi to Garkuwa ya ɗauki makamai. Wallahi Garkuwa ya ɗauki makamai a wannan wasan da ake bugawa a gidan dambe Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Wallahi Garkuwa ƙara shiga yake, dukansa ake yi, amma ƙara shiga yake yi a wannan gagarumin wasa da suke yi a gidan dambe Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Da fari ya raba su, amma ya ɗauki ba daɗi da aka yi tsawon lokaci bayan shi ya da Muhammad Ebola ɓangaren kudu ya ce a raba su, a raba su, ai lokacin rabawa ya yi, sha ruwa su. To kaga inda supportan Garkuwa suka shahara, ga suna suna mai ruwan kuɗi. Wallahi ruwan kuɗi suke masa, babu kama hannun yaro.
Shi ma sarkin dambe Ali Kanin Bello nahi na nan zuwa. Ga can daga wancan ɓangare ana bashi. Ali Kanin Bello kenan ake wa ruwan kuɗi. Ga wasan nan an riga an dawo turmi na biyu tsakanin sarki da sarki. Sarkin dambe Ali Kanin Bello sai shi sarkin dambe Garkuwan Cindo. Wasa ne wanda an yi wasa ya kai wasa biyar ko shida a gidan dambe Ciyaman Dan Malikin Argungu, amma dambe bai yi gwani ba tsakanin sarki da sarki. Sarkin dambe Garkuwan Cindo shine daga ɓangaren Gurumada, shine Badame, sai shi sarkin dambe Ali Kanin Bello shine Banjamushe, kuma shine Bahago, shine daga ɓangaren Jamus. Wasa ne wanda ake bugawa wanda yake wasa ne idan aka riga aka ce wasan Garkuwan Cindo, wasan Ali Kanin Bello, wasa ya riga ya kai ƙarshe, babu sauran wasan da ake nema. Wasa ne wanda yake wasa ne na gaba ɗaya na sarki da sarki, gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Wasan ne kowa ya riga ya san kowa bayan gumurzun da aka yi, kowa bai ji daɗi ba, kowa ya taɓa kowa. An dawo turmi na biyu, Garkuwa ya ƙi tashi, shi ma Ali ya ƙi tashi.
Ga musu tsoratan gidan Ɗan Maliku da ka nuna.
Ga Garkuwa nan yana raha da shi da 'yan kallo.
Insha Allah za a maimaita dambe. Allah ya kai mu, kowa ya duba kunnen ka, Garkuwar Cindo. Ali Kanin Bello, kallon ku ya kwana.
Rauni da haka dole haka haɗa shi da shi. Ɗan Maliki, rauni da haka dole shi da bai kamata a ce damben gaba ya kamata a samu sauti. Shi ma rauni da haka dole a samu wanda za a haɗa shi da shi. Ni ma an haɗa shi ba.